Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙash, har yanzu wutar rigima a TikTok tana ci gaba da ruruwa tsakanin jarumar masana'antar Kano da kuma jarumar TikTok ɗin, wato Murja Ibrahim Kunya, wanda yanzu haka muka hango wasu bidiyoyi da Murja Ibrahim Kunyan take saki part 1, part 2, wajen ganin cewa ta ci mutuncin dukkanin waɗanda suke da hannu wajen kare martabar Aisha, duba da yanayin yadda take ganin cewa yanzu ba ta da abokiyar gabar da ta wuce Aisha na Jamun, wato dai Aisha Izzar So. Hakika wannan ba sabon al'amari ba ne a dangane da rigimar Aisha na Jamun da kuma ita kanta Murja Ibrahim yar TikTok ɗin, duba da yanayin yadda ake hangen cewa a yi rigimar a tsakanin waɗannan jarumai guda biyu ta daɗe, sai dai kuma babu wanda ya san ranar mutuwar ta sai Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala, duba da yanayin yadda tone-tonen da ake a cikin wannan fitina da kuma rigima yayi yawa, wanda Murja aka ji tana faɗan maganganu da dama akan jarumar Kannywood ɗin, wato Aisha Izzar So, duba da yanayin yadda take hangen cewa a yanzu babu ita, ita ma kuma babu ita. To menene dalilin da yasa wannan batawa ta zo a haka? Menene dalilin da yasa ake tunanin shiri a gare su, ko kuma sai dai kullum abin yake ƙara gaba? Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan rigima da suke yi. Sai dai fa duka wannan abu da yake faruwa, Murja ta ƙi yarda ta ambaci sunan Aisha Izzar So a dangane da wacce ta mata wani abu wanda bai dace ba. Sai dai lalle babu shakka an ce kurma ya san kwatancensa, haka zalika mai ido bayarwa makaho gori, tunda duk da Allah ne yake bayarwa. Lalle babu shakka mai iya magana shi kaɗai ne yake gane wanda ya iya gwaranci. Don haka dole ne mu fahimci menene ake nufi da wannan rigima tasu, kuma dole ne mu fahimci menene Murja take nufi akan wannan abubuwa da take faɗa akan jarumar ta Kannywood. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da warware zare da abawa, ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawar sanarwa, wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika rigimar Murja Ibrahim TikTok da kuma ita kanta Aisha na Jamu, wato jarumar nan ta shirin fim mai dogon zango, wato Izzar So, ba sabuwa ba ce a yanayin yadda mutane suka fara suka kuma saba sauraron rigirgimin nasu, duba da yanayin yadda mutane suke ta zato da kuma zargi akan cewa wannan na gefen nasu, wato Ashir Idris Mai Wushirya, shine musabbabi kuma shine dalilin wannan rigima tasu suke ta yi, wanda kuma har yau har gobe rigimar tasu wutar ta take ƙara ƙaruwa kuma take ƙara ruruwa, duba da yanayin yadda ake hangen jarumar da kuma jarumar a da ƙawaye ne. Sai dai lalle babu shakka dama an ce duk wanda ya bata da wanda ya sani ciki da bai, ko kuma kai da kake abokin wanda kuka bata da, lalle babu shakka zaka damu, shi ma kuma zai damu. Sai dai fa batawar ba za ta kyau ba, saboda ya san sirrin ka, kai ma kuma ka san sirrinsa. A don haka komai za ka iya faɗa a yanayin ɓatawar da kuka yi kuma ta sanadiyar ɓatawar da kuka yi. Haka zalika shi ma komai zai iya faɗa a kanka wajen ganin cewa ya kare kansa daga zargin da duniya za ta yi mai a ganin cewa shine bai da adalci. Lalle babu shakka Murja Ibrahim yar TikTok ta yi tone-tone a dangane da abin da ya shiga tsakaninta da Aisha, wato jarumar shirin fim ɗin Izzar So, wanda waɗansu maganganu da suka fito daga bakin Murjar sansan ba su da da'a kuma ba su da tsarki. Sai dai waɗansu mutanen suna ganin cewa ai dama su duka an ba su sun yi rigimar su ba wani abu ne, inda tare aka gansu kuma babu wanda zai iya hana su abin da suka ga damar yi, tunda ba 'yan bari ba ne, tunda dai dama rigima ce irin ta social media, musamman kuwa dandalin TikTok, yadda aka fara yi mai caccaka aka kuma fara kalubalantarsa kuma ake kalubalantarsa har yau har gobe har jibi, duba da yanayin yadda ake ganin cewa ai dandalin TikTok din dandali ne na sheƙe aya irin wacce take a addinance bai kamata a ce an sheƙe tan ba, ko dai da baki za a sawa. Lallai babu shakka masu sauraron mu yana da kyau ku tofa albarkacin bakin ku dangane da wannan abu da ya shiga tsakanin jarumar Kannywood da kuma jarumar TikTok, duk da cewa ƙawaye ne, babu mai iya raba tuwo da yatsa sai dai cokali, kuma ko da cokalin dole sai hannun ya riƙe shi.